Maram da babin Juma'a na Bukhari da na Muslim da littafai da yawa, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake huɗuba. Yaya an ka suranta mana huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gajarta huɗuba amma ya tsawaita sallah, sallar Juma'a. Yayi huɗuba gajeruwa amma sallah mai tsawo. Ina fatar kun fahimta. Gajarta huɗuba da tsawaita sallar Juma'a alama ce na cewa mutum liman ya fahimci addini. Amma liman yayi doguwar huɗuba, a zo sallah ayi yar gajeruwa, a ja inna a'ɗaina da qul huwallahu, alamar liman bai fahimci addini ba kenan. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce zan yi maka wasiya wa qasiruha, zan ta la tansaha, domin ka manta da ita. Usika bi ithnatayn, ina ma wasiya da abubuwa biyu. Kaga abubuwa biyu ai ana kiyaye a haddace ba tare da manta ba. Amma ina wa anhaka an ithnatayn, kuma ina hana ka daga abubuwa biyu. Duka nawa kenan? Hudu. Ana iya haddace su koko akwai possibility na amanta? Ana iya haddace su. To amma inda yayi mai wasiya da abu 12, ya hana shi abu 12, abu 24, kaga akwai every possibility a manta da wasu. Ina fatar kun fahimta. Don a kun karantarwa ta zan gajeruwa domin ta ba da fa'ida kuma ya zan ba a manta ba, a yi sauƙin haddacewa. Usika bi ithnatayn, ya ce ina maka wasiya da abubuwa biyu. Wa anhaka an ithnatayn, kuma ina hana ka ne da abubuwa guda biyu. Kaga kamar karatun Najeriya, in ka tafi makarantun nan Najeriya, karatun hauka ake yi. Sai ka iska ga semester yaro ya yi subject 14 ga semester. Haka yi ko ba haka yake ba? Wasu lokuta har 16, har 20 ga semester. To ina tambayar ka, don Allah, an yi ma subject 16, wani ka mastering? Sai ka zan abin ga da Bature ya ce, "Jack of all trades, master of none." An kwasar ma da yawa, ka kasa ɗauka ko guda. Cikin subject 16, ka yi English, ka yi mathematics, ka yi GST, GST 1, GST 2, har 5, GST 3, eh? Education, government, chemistry, biology, physics, and a host of others. Ga sunan dai, duk kai ɗai. To wacce irin kwanya gare ka wadda za ta ɗauke masu duka? Eh? Mutum ya zo karatun kwamfuta, madalla, an ba shi admission ya karanci kwamfuta. Ko mun san components na kwamfuta, abubuwan da suke relevant ga mai karatun kwamfuta. Amma sai ga a ce ya yi borrowing, ya tafi chemistry ya yi borrowing, ya tafi, ba ma shi adda ciwo ba, ya tafi Islamic studies ya yi borrowing. Me haɗa kwamfuta da Islamic studies? Ko mutum ya zo an bashi BSc, BA Islamic studies, sai ka gane shi da courses na sciences. Eh? To me haɗa su? Wanga da ka zo karatu baka iya shi ba, wancan da ka yi borrowing dama ba naka ba ne, borrowing ka yi. Shi da Turawa ke kira jack of all trades, master of none. Ya kwasa karan mahaukaciya. Ka kwasa da yawa kai ko guda ba. Inda an tsayar da kai ko da subject biyar ko shidda misali. Kwamfuta ka zo karatu, duk abin da ya adda alaka da kwamfuta sai a sa maka shi matsayin subject. Ko da kaka ƙare BSc nan ka san ciki da bai na kwamfuta. Amma ka zo karatun kwamfuta, an ɗauko ma wasu abubuwa da ba su da alaƙa da kwamfuta. Kaga baka iya kwamfutar da ka zo karanta ba, kuma baka iya waɗanga da ka aro ba. Kuma kayan aro mayarwa ake yi. To ka gani, to shine, don haka yana daga cikin hikimar ka, wai wane ne wani shedanin yaro ne wai? Ha?
Ba ba ƙauye ba wallah. To ina yake? To don haka yana da cikin hikimar karantaswa a takaita. Kada a dogo, in an kai dogon karatu wasu maganganun mance su za a yi. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce zai maka wasiya kuma zan takaita ma ita domin kada ka manta da ita. Ina ma wasiya da abubuwa biyu, ma'ana ina umurnin ka, zan umurce ka da abubuwa biyu, ina ma wasiya ka riƙe su. Sannan ina hana ka daga abubuwa biyu, kaga abubuwa huɗu. Yanzu ga semester in an baka four courses, ai sai ka yi mastering ɗinsu duka. Eh? Eh? Sai ka ci A all round. Kowane ka ci A, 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 A. Amma ya baka 16 courses guda 16. Sai ka E, F, B, sai biyu ɗaya za ka samun C. Kaga ya nuna baka iya ba. Wata semester kuma waɗannan da baka iya ba kuma shikenan an gama da su. Wasu semester kuma a baka wasu sabbi kuma 16 again. Sai ka waye gari komi baka iya ba. Karatu, eh? To ga carry over, madalla, waɗance ne ga da kabbaro. Kaga yan an ka to mu ce karatu, Allah ya shirya da mu. Ku yi musu magana su rage muku courses. A ku dai. Ni ai na wuce karatu Allah ba. Me haɗa ni da boko yanzu? Eh? Abubuwa biyu, alwuluju, yukthirani luluja, alwuluja, wuluja. Ay ad-dukhul, yuliju al-layla fi an-nahari. Me ma'anar yuliju? Ga ilaji nan. Ai yudkhilu al-layla fi an-nahari. Yace wahuma, su abubuwan guda biyu da zan yi ma wasiya ga da su, yukthirani luluja lillahi, suna yawan shiga inda Allah. Mutumin wani gari hake? Haba. Me yasa wanda duk ya zo sai ya zauna bisa hanya, kuma ga hili cikin masallaci? Eh? Ka gani har yawan dai bisa hanya kan zanna, ga hili cikin masallaci. Ba ji ko? To ku yi mai magana, ku yi mai da yaren da yake ji. Eh? Ok, to ba sun laɓe ne a gaske dai, ba mamaki. Ba mamaki, ba ƙauye ne. Wahuma, su waɗannan abubuwan guda biyu da zan yi ma wasiya game da su, yukthirani luluja Allah, suna yawan shiga inda Allah. Ma'ana suna yawan zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala, suna saduwa da Ubangiji. Ga sunan, usika bi la ilaha illallah. Na farko, ina ma wasiya da riƙe la ilaha illallah. Kaga babbar kalmar mu ko? Fa inna samawati wal arda, annabi ya ci gaba da bayani ya ce domin sammai da ƙasai, law kanata halqatan, da sun kasance zobe ne ɗunke, qasamathuma, da la ilaha illallah ta karya su ta wuce ta sadu da Ubangiji. Walau kanata fi kiffatin, kuma da sammai da ƙasai sun kasance ɓangare guda na sikeli, a ɗauki la ilaha illallah aza ɓangare guda, wazanathuma, la ilaha illallah za ta nauyaye su, za ta fi su nauyi, za ta rinjaye su. Wannan ƙaramar kalma ce? Babba ce. To ita ce abu na farko da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya wa ɗansa wasiya game da ita. Wa usika, sai na biyu kuma ina maka wasiya bi subhanallahi wa bihamdi, da tsare subhanallahi wa bihamdi, shine mahallin shahidin karatun mu ko? Tunda mun gama kwadaitarwa dangane da la ilaha, muna kwadaitarwa dangane da tasbihi da tahmidi. Ina ma wasiya da fake subhanallahi wa bihamdihi, fa innahuma, domin su waɗannan kalmomin guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi, salatul khalqi, su ne addu'a halittu duka. As-salatu bi ma'anar du'a. Wasalli alaihim, ka yi musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, ai inna du'a'aka sakanun lahum, addu'a ka natsuwa ce gare su. In mutane sun haka ma annabi zakka, Allah ya ce wanda duk ya kawo zakka ka yi mai addu'a. Fa innahuma, su waɗannan kalmomin guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi, salatul khalqi, su ne addu'ar halittu. Kaga ashe bayan zaman su zikiri kuma addu'a ne. Su ne addu'ar halittu duka. Wa bihima, ba biha ba.
Tun da biyu ne. Wa bihi ma yurzaqul khalqu, kuma da su ake arzita halittu duka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa hujja da ayar Qur'ani, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Sammai bakwai da ƙasai bakwai da duk abin da a cikin su suna yin tasbihi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sammai bakwai da ƙasai bakwai wa ma fihinna, da duk abin da a cikin su, tusabbihu lillahi, suna yin tasbihi ga Allah, suna tsarkake Allah. Sai Allah ya ce wa in min shay'in, kai babu wani abu, illa yusabbihu bihamdihi, face yana yin tasbihi tare da gode ma Allah. Duk halittun Allah da kun ka gani, itace ne, duwatsu ne, zakaru ne, kaji ne, awaki, duk halittar Allah da ka sani, da mai rai da marar rai, tana tasbihi tare da gode ma Allah. Sai Allah ya ce walakin, sai dai, la tafqahuna tasbihahum, ba ku fahimtar tasbihin su ne. Icce ga yanan tsaye yana tasbihi, iyaka fahimtar tasbihin su abba mu, amma yana nan yana yi, inji Allah. Yana yi ko baya yi? To icce da abbai da rai yayi tasbihi, amma kai da addare ga kanan da baki gudan gangarami, baki kamar bakin ganga, amma ka kasa tasbihi. Eh? Shine ya ce wa in min shay'in, babu wani abu, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da gode ma Allah, walakin la tafqahuna tasbih, sai dai ba ku fahimtar tasbihin su ne. Innahu, lalle shi Allah, kana haliman, ya kasance mai hankuri, gafuran, mai yawan gafara. Allah ka gafarta mana, kai mana hankuri. Don haka babu wata halitta da cikin halittun Ubangiji face yana tasbihi tare da gode ma Allah. Ashe kenan kan mu zama daban mutane, mu mun kai cancanta, mu da Allah ya ba hankali, mu rinka tasbihi. Wa amma to waɗannan su ne abubuwa guda biyu da Annabi Nuhu ya yi wasiya ga ɗansa. Dami dami, la ilaha illallah, hailala, sannan da tasbihi da tami, subhanallahi wa bihamdi. Wa amma latani an haka anhuma, to amma abubuwa biyu kuma waɗanda nake hana ka daga gare su, fa ya hatajibullahu minhuma, Allah yana sha makancewa daga gare su, wa salihu khalqi, hakan ga salihan halittunsu duka, halittunsa duka suna sha makancewa da ma'ana Allah bai son su, shi an ma'ana yana sha makancewa gare su, Allah bai son su, haka duk salihan bayan Allah ba su son su. Subhanallahi. An haka an shirki, yana hana ka daga shirka, babban laifi. Allah bai son shirka, salihan bayan ba su shirka. Wal kibri, kuma yana haka daga kibri, girman kai. Wa'annan duka miyagun ɗabi'u ne, Allah ka raba mu da su. Ka gani, shirka ita ɗaya Allah ya fi duk hankurin Allah da gafara Allah da rahama Allah, ita ɗaya Allah ya lashe takobin duk wanda ya mutu yana shirka, to ka dafa Qur'ani ka rance da billahi allazi la ilaha illa huwa, dan wuta ne, ko dan gidan wani wuta yayi, kuma shiga wuta har abada. Amma in banda shirka da kafirci, to duk irin girman laifi mutum ya mutu yana yi, sai a bashi ga mashi'a ta Ubangiji. In sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu. In Allah ya so ya gafarta mishi, in ya so ya mai azaba. Amma shirka kan, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yadda al'amari yake, duk wanda yayi shirka da Allah kuma ya mutu yana yi bai tuba ba, ya mutu yana mushriki, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haqiqa Allah ya haramta aljanna ga shi, da aljanna sai dai ya ga muna shiga. Ina fatar kun fahimta. Koyi addu'a Allah ya sa mu aljanna. Fata alheri ce, ba yankewa ni cewa 'yan aljanna muke ba, fata ta kware ce. Ko ba ku fata shiga? Ni da ina fatan duk laifi na Allah zai yahe mai ya sa ni aljanna, kuma na sanya haka nan ba komai ba ne gare shi. Wa ma zalika alallahi bi azizin. To shine ya ce faqad harrama Allah alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar, mako masa ita ce wuta. Ina fatar kun fahimta. Allah ya tsare mu daga shirka. Sai laifi na biyu da Annabi Nuhu ya hana ɗansa shine kibiri. Kibiri, me kibiri? Girman kai. Me girman kai? Me girman kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara girman kai, ya ce abu biyu su ne girman kai. Eh? Abu biyu cikin hadisi sahihi, hadisin dan Mas'udu wanda Imamu Muslim ya fitar. Annabi ya ce girman kai abu biyu ne. Na farko, bata gaskiya. Ka san abu kaza gaskiya ne, amma ka bi hanya faɗa da shi, ka ɓata shi. To ɓata gaskiya, me ke sa ɓata gaskiya? Girman kai. Sannan na biyu, wulaƙanta mutane. Kowa ba kowa ba ne, kai ɗaya wata tsiya. In malami ne kai, duk duniya ba malami illa kai.
Irin yadda Audu Jambiri ya yi. Kaga Allah ya kunyata shi ko? Madalla. In mai kuɗi ne, ka ɗauki kowa maciyaci, kai ɗaya da kuɗi. In mulki Allah ya ba, ka ɗauki kowa talaka ne, kai ɗaya da mulki, naka mulki ɗaya, baka san akwai mulkin nan ba wasu na saka ba. Eh? To duk abin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi ka wulakanta mutane, shine girman kai. Kamar yadda hadisi ya tabbar cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Duk wanda adda kwatancin azzara na kibri cikin zuciyarsa, annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Magana ta ɓaci. Allah shi raba mu da kibri. Mithqalu dharra, kwatancin azzara. Me azzara? Asgaru namlatin, yar tururuwa yar karama. Haka kuke cewa. Kuke cewa atom. Amma su malamai ba atom sun kace ba. Asgarun namlatin, yar tururuwa yar karama, ita ce zarra. Eh? Abin ga man kana fi qalbihi mithqalu dharratin, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Duk wanda adda kwatancin azzara na kibri cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Sai wani nan ya ɗauka ka sa tufafi masu kyau tsadaddu da takalmi masu kyau tsadaddu shine kibri. Sai ya gitta uzuri ya ce, ya Rasulallah, inna rajula minna yuhibbu an yakuna thiyabuhu hasanan wa ni'aluhu hasana. Ya Rasulallah, to gashi ka ce mai kibri bai shiga aljanna, to amma kuma mutum daga cikin mu yana son tufafinsa su zama masu kyawu, takalmansa masu kyau. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Sa tufafi masu kyau, takalma masu kyau, na ai kwalliya ake kiransa, ba kibri ba. Ƙawa, inda ya ka sai tufafin da dukiya ta halal, kuma sannan tufafin ba su sa ka kibri da alfahari ba, ba da illa. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce, inna Allaha jamilun, Allah mai ƙawa ne, yuhibbul jamal, yana son ƙawa. Sanya tufafi masu kyau, takalma masu kyau, wannan ai ƙawa ake kiransa. Sai annabi ya ce, alkibru, abin da ai kibri, badarul haqi, bata gaskiya, wa gamtun nasi, da walakanta mutane. Kowa ba kowa ba ne, kai ɗaya wata ciya, saboda wata ni'ima da kake ganin Allah ya baka. Me yake sa kibri? Ni'ima, wata ni'ima da kake ganin Allah ya baka, ka manta Allah ya ba wasu fiye da wanda ya baka. In kuɗi ne kace ka yi kibri, to an yi ittifaki Dangote duk Afirka ya kuwa kuɗi. To in ka yi kuɗi, in ka yi kibri saboda kai mai kuɗin Sakkwato, kaga ba ko kai cikin masu kuɗin Kano ba, ba ko kai masu kuɗin Lagos ba, ba ko kai masu kuɗin, to duk Afirka Dangote ya kuwa kuɗi. To in ka yi yan canjin da Allah ya baka da bai wuce Dangote ya kyauta da su ba, in ka yi kibri, to Dangote fa ya rinka takin mutane takalma, tun da ka sani da na Dangote sun fi naka yawa. In kai malami ne ka yi kibri, to malaman da na karantar da kai fa, wasu suna nan raye. Su ko waɗanda karantar da kai, in ilimi ke ruɗin ka, in na boko, in na Allah, ai ilimi gare ka, don haka da shi za ka wa mutane kibri. To ba dai kai karantar da kanka ba ko? Karantar da kai an kai, kuma insha Allah wasu da na yi karantar shekan suna nan raye. To in ka yi kibri, su mutane waɗanda karantar sheka su ko su yi mi? Kaga ashe babu dalilin zai sa ɗan adam ya kibri. Eh? In an baka wani leke ka riƙa na shugabanci kai ya kibri, to wani ya saka, akwai wani saman ka. Yanzu kamar gwamna in yayi kibri, to shugaban ƙasa fa? Da gwamna da shugaban ƙasa wane ne babba? Shugaban ƙasa. To in gwamna ya kibri, to shugaban ƙasa fa? Ya faɗi ya mutu. Eh? Sarki in yayi kibri, sarki in yayi kibri, to sarkin musulmi fa? Tunda duk sarkin da a ƙasa ga ya san sarkin musulmi da yana gaba gare shi. Tunda in ka bincika kila kakan sarkin musulmi ba kakansa tuta. Da ba a ba kakansa tuta ba, da ba kowa ba ne. Eh? To in ka yi kibri, to sarkin musulmi fa? Shi kuma sarkin musulmi in yayi kibri, to ai wani ya sa shi. To wanda ya sa shi kuma yana iya cire shi, to shi ko fa? Don kaga babu dalilin da zai sa ɗan adam ya kibri. Illa jahilci, rashin sani, shi ɗaya ke sa kibri.
To wannan shi ne haka Annabi ya fassara kibri, ya ce baɗarul haƙƙi wa gamɗun nasu, ɓata gaskiya da wulakanta mutane. Kowa ba kowa ba ne, kai ɗaya wata tsiya. To alama kibri kenan, mutakabbiri. Ga gaskiya ka yi ƙoƙarin ɓata ta, alama kibri kenan. Allah ya tsare mu daga kibri. To su ne abubuwa guda biyu da Annabi Nuhu ya yi ma ɗansa wasiya ka yi anniya da su. To mu ma kaga wannan wasiya ai ta shafe mu. An umarce mu mu riƙe la ilaha illallah da subhanallahi wa bihamdihi ko? An umarce mu mu nisanci shirka ko mu nisanci kibri. Allah ya nisantar da mu daga gare su. Rawahun Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito wannan hadisin, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wal Bazzar, da Imamul Bazzar, wal Hakim, da Imamu Hakim, min hadisi Abdullahi bin Amr, sun fitar da shi, Hakim ya fitar da shi daga hadisin Abdullahi dan Amr. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne, haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kun ga hadisin mu ya inganta ko? Kaga yana nuna mana falalar la ilaha illallah da kuma falalar subhanallahi wa bihamdihi. Sai fassarar kalma alwuluj da ya ce wahuma yukthirani alwuluj ala Allah, su kalmomin nan guda biyu la ilaha illallah suna yawan shiga inda Allah. Menene ma'anar kalma alwuluj? Shine ad-dukhul, shiga. Ni buga muku da hujja da ayat Qur'ani, yulijul layla fin nahari. To sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah wa atubu ilaihi man qalaha kutibat lahu kama qalaha thumma ulliqat bil arshi la yamhuha dhanbun amilahu sahibuha hatta yalqa Allah yawm al qiyamah wa hiya makhtumatun kama qalaha. Rawahu al Bazzar wa ruwatuhu thiqatun illa Yahya ibn Amr ibn Malik an-Nukuri. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Dan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Kalmar mu kenan ko? Tsarki ya tabbatar ma Allah tare da gode mishi. Subhanallahi alazim, tsarki ya tabbatar ma Allah mai girma. Astaghfirullah, ina neman gafara Allah, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi. To waɗannan kalmomin guda uku, man ƙala, duk wanda ya faɗe su, kutibat lahu, za a rubuta mai su kama ƙala haka, kamar yadda ya faɗe su. Thumma ulliqat bil arshi, sannan akai takaddar da anka rubuta su can ga al'arshi sai a rataye. Sai akai takaddar can inda al'arshin Ubangiji sai a rataye. La yamhuha dhanbun amilahu, duk wani zunubi da ya amilahu sahibuha, duk wani zunubi da wanda ya faɗi waɗannan kalmomin ya aikata shi, la yamhuha, ba zai iya shafe ladarsu ba. Hatta yalqa Allah yawmal qiyama, har sai ya haɗu da Allah ranar alƙiyama, wa hiya makhtumatun, ita takardar nan da an ka rubuta ladar waɗannan kalmomin da ya faɗi tana rufaffa kama ƙala haka mai yadda ya faɗe ta. Kenan ba wani zunubi da zai aikata zai canye ladar wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim da yayi. Rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya ruwaito shi. Warwatu thiqatun, marwayatan hadisin amintattu ne, illa Yahya ibn Amr ibn Malik, sai dai Yahya dan Amr dan Malik an-Nukuri, shi kan ba amintacce ba ne, shi kan da'ifi ne. Wannan Yahya ibn Amr ibn Malik an-Nukuri da'ifun, da'ifi ne. To kaga cikin hadisin akwai da'ifi ko? Illa ta ɗai kenan. Sannan na biyu ya saba mu wanda mun ka sani, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kaga wanda ya tabbata hadisin mu na farko wannan babin hadisin Abu Huraira, kaga babu astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ina fatar kun fahimta. To sannan kuma sai ya kawo musu ya ce thumma ulliqat bil arshi la yamhuha dhanbun. Kaga hadisin da ya tabbata hadisin Abu Hurairah shine muttafaqun alaihi ko? Shi kun ba haka ya ce ba, cewa ya kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizani har zuwa ƙarshe. Kaga me yake nunawa? Wannan hadisi dai da ifi ne saboda Yahya ibn Amr ibn Malik an-Nukuri, sannan kuma gashi ya saba ma wanda ya inganta. To akan haka sai an kace wannan hadisi hadisi ne munkar. Dama wani irin hadisi ne munkar? Da ifi wanda ya saba ma sahihi.
Madalla. To kaga wannan hadisi hadisi ne da'ifi, sannan ya saba mu wanda ya inganta. Don haka wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mus'ab ibn Sa'adin qal haddathani abi qal kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qal ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alf hasana? Fasa'alahu sa'ilun min julasaihi kayfa yaksibu ahaduna alf hasana? Qal yusabbihu mi'ata tasbiha fa tuktabu lahu alf hasana aw tuhatta anhu alf khati'a. Rawahu Muslimun wa Tirmidhi wa sahahahu wan Nasa'i. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Mus'ab dan Sa'ad. Mus'ab dan Sa'ad. Wane Sa'ad? Sa'ad ibn Abi Waqqas, madalla, ɗaya daga cikin sahabban nan 10 da annabi wa albishir da aljanna. To shi Allah ya baɗa shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ya same suna Mus'ab. Kaga ashe suna Mus'ab suna ne na ƙwarai. An karɓo daga Mus'ab ɗan Sa'ad. Shi Mus'ab ibn Sa'ad ɗin nan tabi'i ne, Allah shi mishi rahama. Ƙala ya ce haddathani abi, babana ya bani labari. Wane ne babansa? Sa'ad ibn Abi Waqqas shine sahabi, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqal, mun kasance wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare, sai manzon Allah ya ce aya ajizu ahadukum, yanzu ɗayan ku yana kasawa an ya kasiba, ya tara kulla yawmin, kowane yini, alfa hasana, lada 1000. Ɗayanku yana gajiyawa kullun ya tara lada 1000. Fasa alahu sa'ilun min julasa'i, sai wani mai tambaya daga cikin abokanan zamansa shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi annabi ya ce ya rasulullah, kaifa yaksubu ahaduna alfa hasana, yaya ɗayan mu ke iya tara lada 1000 ga yini? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusabbihu mi'ata tasbiha, yayi tasbihi guda 100, fatukutab lahu alfu hasana, sai a rubuta mai lada 1000. Duk wanda ya tasbihi 100. Kaga me a ƙarancin abin da ake ninka kyakkyawan aiki? Sau 10. 100 in an tara sau 10 nawa kenan? 1000. Don haka duk wanda ya tasbihi guda 100 za a rubuta mai lada 1000, auto haɗu anhu alfa khati'a, ko a kayar mishi da zunubi 1000. Au nan mai ma'anar wawul atafi, don da yawa auke zuwa da ma'anar wawul atafi. Ko za a rubuta mai lada 1000 kuma a gafa a kayar mishi da zunubi 1000. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa sahahu, ya inganta shi, wannan Nasa'i da Nasa'i. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi, ya tabbata ko? Kaga wannan na ƙara fiddan mana da fallalar tasbihi fili. Duk wanda ya tasbihi 100 Allah zai sa rubuta mai lada 1000. Ina fatar kun fahimta. To qala al-Humaydi rahimahullah, wani babban malami Imam al-Humaydi, Allah shi mai rahama, ya ce kaza huwa fi kitabin Muslim, kamar haka yake cikin littafin Muslim, fi jami'in riwaya, cikin dukkan riwayoyin da Imam Muslim ya kawo, ya kawo shi ne bi au fatukutab lahu alfu hasanatin aw tuhaddu anhu alfu khati'a, da au. Qala al-Barqani, wani babban malami Burqani, Allah shi mishi rahama, ya ce warawahu Shu'ba, da Shu'ba ibn al-Hajjaj, da Imam Abu Awana, da Yahya al-Qattan, duk waɗannan manyan maluma uku sun ruwaito wannan hadisin an Musa, daga Musa, alladhi rawahu Muslim min jihati, wanda Imam Muslim ya fitar da hadisin ta gefen sa. Sun ruwaito faqalu, sun kace wato haddu bi gaira alifin, ba tare da alif ba, ba au to haddu ba, sun ruwaito da wawun ta adafi. Wato haddu kenan za a rubuta mai lada 1000, wato haddu anhu alfu khati'a, sannan a kayar mishi da zunubi 1000. Intaha maganar wane ne? Burqani ta ƙare. Qala al-Hafiz, Hafizul Munziri rahimahullah ya ce haka za riwayatu Muslim, hakan ga riwayar Muslim dai ta zo da au.
Wa amma Tirmidhi, amma riwayar Tirmidhi wan Nasa'i da Nasa'i, fa innahuma qala, su kan ga riwayar su sun ce wa tuhaddu, sun kawo shi da wawul atafi. Malamai sun ka ce wannan ba cin karo ba ne, wannan babu illa ciki ne, don da yawa auke zuwa tana da ma'anar wawul adafi. Ina fatar kun fahimta. Bi gairi alifin, ba tare da alif ba. Wallahu a'lam. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga wannan na nuna mana duk wanda ya tasbihi 100 za a rubuta mai lada 1000. In ka ƙara, Allah ya ƙara. La yamallu Allahu hatta tamallu. Allah ba zai ƙosa ga baku lada ba sai kun ƙosa kun bar aikin. Ko nawa kai Allah zai baka, ba iyakan cewa an kai an ka ce kai 100 ɗaya ka bari haka nan ba. Ina fatar kun fahimta. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma dala'at alaihi shamsu. Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Su ya kai gurbi. An karɓi wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Malla Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la'an aqula, lalle ni annabi in faɗi waɗannan kalmomin. Waɗanne kalmomi? In ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kalmomi huɗu. To waɗannan kalmomi guda huɗu in faɗe su, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya, ya fi soyuwa gare ni, mimma dala'at alaihi shams, daga duk abin da rana ke bullowa a kansa. Mi rana ke bullowa a kansa? Abinda a duniya. Ya fi min duniya duk abin da a cikinta, don duk abin da a duniya shi rana ke bullowa a kansa. In faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu sau guda, ba sau 100 ba. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ya fi min daga duk abin da a duniya. Don mito waɗannan kalmomin ma sauƙi sun kai duk duniya. Duk ai an ka baka duniya ai karewa ta kai, ko ta ƙare ko kai ka mutu ka batta. Amma waɗannan kalmomin baka za ka ga amfanin sai ka ce ranar kiyama, sanda ka fi koyo shi buƙata, sai a ce ga ladarsu, a kai shi aljanna saboda su. Don haka duk abin da ke zama sababi ya shiga ka aljanna ana haɗa shi da duniya ko mi yawanta. Oh, tunda na ƙarshe, mutum na ƙarshe mai ni'ima, na ƙarshe ɗan aljanna, wanda kowa a cikin aljanna ya fi shi ni'ima, shine mafi ni'ima na ƙarshe, shine wanda za a ba duniya sau 10. Sau 10. Da ni'imar government house, da ni'imar gidan sarkin musulmi, da ni'imar gidajen gwamnatocin da a Najeriya 36, da ni'imar gidan shugaban ƙasa, da ni'imar White House, da ni'imar gidan shugaban ƙasar Faransa, da ni'imar gidan shugaban ƙasar Makka. Eh? To duk a haɗe duk ni'imomin da a duniya duka ‘yan an haɗe sauri guda sau 10, to ita a daidai da ni'imar ɗan aljanna na ƙarshe ga ni'ima. Don haka misalta ni'imar wanda a firdausul a'ala. Allah ka ba mu firdaus. Idza sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdausa. In za ku roƙon Allah aljanna, ku roƙe shi firdausi. Firdausi muka so. Ga mai gidan ba mu son mu yi nisa da mai gidanmu. Allah ka haɗa mu makwabtaka da shi. To amma sai an tashi tsaye. Tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'maluna. Waccan aljanna da an gadar da ku ita, an gadar da ku ita ne saboda abin da kun kaza kuna aiki, kuna aikatawa duniya. Don haka labudda min al'amali. Ba da baki da Allah shi ba mu aljanna koma kai kwancin ka ba. Sai an tashi an fake la ilaha illallah, an fake tasbih da tahmidi, sannan an nisanci sabon Allah. Allah ka ba mu aljanna ba don halin mu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi sahihi ya ce in faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu yafi soyuwa zuwa gare ni daga duk abin da rana ke bullowa a kansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi wa Tirmidhi da Tirmidhi. Kun gani hadisin ma hadisi ne sahihi. Shikenan dada ko haka an ka tsaya an ka tashi karatu ya ba da fa'ida. Yanzu kan sai rago. Eh? Wanda an ka tsere ma shine wanda an ka tsere ma faɗin su. Wanda an ka tsere maka faɗin su. Allah ka ba mu iko mai ta faɗin su. Yan don Allah da kai awa 2 kana chatting, kai awa 2 kana kallon Facebook, ko awa guda kana kallon Facebook ko 2go, duk dai social media nan ta shiriri ta nan ka littafin nan na kafirai. Don Allah da kai awa guda kana subhanallahi wa bihamdi wa fima, ko subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wa fi riba.
Kaga faɗin waɗannan kalmomin. Don haka ku rage kallon littafin kafirai, ku dawo ku yi abin da ke amfanin ku. Allah ka ba mu iko. Sai hadisi na gaba, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Samura ibn Jundubin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahabbul kalami ila Allah arba'un: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Rawahu Muslim wa Ibn Majah wan Nasa'i wa zada wa hunna min alqur'ani. Wa rawahu an-Nasa'i aidan wa Ibn Hibban fi sahih min hadith Abi Hurairah. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Samura ɗan Jundub, yadda Allah tabbata gare shi. Samura ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ahabbul kalami ila Allah, mafi soyuwar magana zuwa ga Allah, arba'un, magana huɗu ce. Maganganu huɗu Allah ya fi son su bisa ga komi. Duk wata magana da kasa ana, Allah ya fi son su bisa ga kowace magana. Da wace magana, da wace, da wace, da wace? Subhanallah ɗaya, walhamdulillah biyu, wala ilaha illallah uku, wallahu akbar huɗu. As simple as ABC. Wa abba iya faɗin su? Ga yini guda nawa kake iya faɗi? Masu yawa. To duk maganar da ka san ana yi duniya, waɗannan kalmomin guda huɗu Allah ya fi son su. Sai annabi ya ce la yadurruka, bai cutar da kai, bi ayyihin da ba da da kowace su ka fara. Ko ka fara da subhanallahi, ko ka fara da alhamdulillahi, ko ka fara da Allahu akbar, ko ka fara da la ilaha, ko makasudi dai ka faɗe su. Kowace ka fara da su bai cutar da kai. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi, wa Ibn Majah da Imamu Ibn Majah, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i, wa zada, shi Nasa'i ga tashi riwaya ya ƙara cewa hunna min alqur'ani, kuma waɗannan kalmomin huɗu duk daga Qur'ani an ka samo su. Akwai subhanallahi cikin Qur'ani ko babu? Akwai alhamdulillah cikin Qur'ani ko babu? Akwai la ilaha illallah cikin Qur'ani ko babu? Akwai Allahu akbar ko babu? Duk daga Qur'ani an ka samu. Shikenan, magana ta kare, maganar Allah ce. Warawahu an-Nasa'i aidan, Nasa'i ma ya ruwaito shi, wa Ibn Hibbana da Ibn Hibbana fi sahihi cikin littafinsa, min hadisi Abi Hurairah, daga hadisin Abu Hurairah. Wannan hadisi namu hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala afdalul kalami subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahih. Wannan hadisin shi kuma an karɓo shi daga wani mutum da cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutumi ne ba mu sani ba. Shikenan, kuma hadisin yana nan lafiya lau, domin sahabbai dukkan su adillai ne, duk mutanen kirki ne. Yaya ake a gano mutumin kirki da mutumin banza? Mutumin kirki shine wanda bai taɓa laifi ba ko guda, ko alama. Mutumin banza shine wanda bai taɓa aikin alheri ba ko guda, ko alama. To yaya za a yi a ce wani mutumin kirki ne, wani mutumin banza ne? Sai a ɗauko ayyukan.